Wa'innan abubuwan duka suna daga cikin ƙa'idar da Ubangiji ya saka, wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibi. Wannan alƙawari da Allah ya ma Annabi Ibrahim ya ce za mu sanya kalmar nan ta la ilaha illallah da kai gwagwarmaya a kanta, za ta wanzu har ƙarshen duniya. A yau kwanan nan an fitar da rahoto wanda ƙasar Amerika ta fitar da wannan rahoton, a inda ta lissafa cewa a shekara 10 kawai sai da musulunci ya samu adadin ƙaruwan mabiya miliyan 300 da wani abu. Kuma ƙasar Amerika ta fitar da wannan, kuma a 2025 ta fitar da wannan rahoton. Ko suka ce ba wani addini da ya samu wannan kasan sai musulunci. Wato adadin musulmai a shekara 10 kawai from 2015 kenan ko zuwa yanzu, musulunci ya samu ƙaruwan sababbin mutane da suke bin addinin 300 miliyan 300 da wajen 40 da wani abu. Kaga magana da Allah ya ce waje alaha kalimatan baqiyatan, za mu sanya wannan la ilaha illallah ta zama ita ce za ta ci gaba da naso tana wanzuwa fi aqibihi, bayan ran Annabi Ibrahima. Sai sa Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq, sai ce me liyuzhirahu ala ad-din kulli. Allah shi ya yi ko manzo da addinin gaskiya domin ya daga addini ya dora shi kan kowane irin addini, zai defeatin kowane irin addini. Allah ya ce walau karihal mushrikuna, ko da duk mushrikai ba sa so, shi kuma Allah ya sa hannu wala sai ta kai labari. To shi yasa a yanzu idan ka duba a ko ina ka je, shine zaka samu cewa sababbin addinin da yake samun yawan sababbin masu shiga shine musulunci. Dama already shi addinin Christianity ai ya jima a duniya fiye da wa addinin musulunci ko? Ya jima. Shi yasa yana ɗaya daga cikin addinai mafiya mabiya a duniya baki ɗaya. So amma kuma yana daga cikin addinin da yake da fuskantar raguwan mutane. A kowane lokaci suna samun raguwa ne ba karuwa ba, in ji Amerika. Wannan binciken da ba ma musulmai suka yi shi ba, su Amerika su suke yi. Dan ka fahimci cewa sun sa ido sosai game da ya ci gaban musulunci yake, wacce kuma irin hanya za su bi don daƙile wannan ci gaban, kuma Allah ya ƙi. Dan musulmi mu da lokacin ma tantancewa, su suke da lokacin wannan analysis din. To dan ka fahimci cewa wannan ita ce addinin da Allah ya yarda a bauta mashi a doron ƙasa. Domin duk abin da yake mai kyau shi yake samun ci gaba. Duk abin da ba da kyau to kullum koma baya yake samu a kansa. To musulunci kuwa duk da yadda ake kyaransa a duniya, ake sassaƙansa, munafukai da kafirai sun shiga ko ta kowane irin hanya don ganin sun rusa shi. Wala da yake kafin Allah ne, wani makircin in aka kullata sai ka ɗauka cewa wannan makircin zai iya yin ƙarshe, zai iya kawo ƙarshen addinin musulunci. Amma wallahi da yake addinin na Allah ne, wallahi da an kulla makircin, kullama auqadu naran lil harbi, Allah ya ce adafa Allah. Duk lokacin da suka kunna wutan wato makirci don su rushe addini, Allah ya ce sai mu kashe wutan. Da sun kunna wutan yaƙi, Allah ya ce sai mu kashe wutan. Saboda alƙawari ne da Allah, wal aqibatu lil muttaqin. Ai ƙarshen damban masu nasara su ne masu tsoron Allah. Ko da kuwa a farko ai defeatin masu imani, Allah ya ce a ƙarshe ne me za a kashe boss din. To saboda haka sai ke cewa wannan yana nufin mutanen Makka su da su gyara. Sai ya sake cewa qul ya ahlal kitabi, ya ce ka gaya musu ya ku ahlal kitab. Wannan in an ce Ahlul kitabi ana nufin mutane biyu ne, ɓangare biyu, su ne Kiristoci a yau da kuma Yahudawa a yau. Kun fahimta, su ake cewa wa Ahlul kitabi. Ko da kuwa Kiristan ba a ya nuna cewa addininsa ba addinin gaskiya ba ne. Dama ai Allah ya san addininsa ba addinin gaskiya ba ne, amma yake kiran shi wa Ahlul kitabi, tunda ya ce qatilul ladzina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa la yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, sai ce me wala yadinuna dinal haqq, sai ce minal ladzina utul kitaba hatta yu'til jizyata an yadin wa hum sagirun. Ku yaƙi wayannan mutanen da ba su yi imani da Allah da ranar ƙarshe ba. Kaga ya tabbatar da ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar ƙarshe ba. Allah ya ce ba sa haramta abin da Allah ya haramta, kuma ba sa yin addinin gaskiya.
Kaga kenan waye ce addinin Nasara da Yahudanci ba gaskiya ba ne? Allah ne. Allah ya ce ba sa yin addinin gaskiya. Allah ya ce in ma ba ku gane su ba, wanda nake nufi minal ladina utul kitab, su ne daga Yahudawa da Kiristoci, addinin su ba na gaskiya ba ne, in ji Allah. To wani sai ya ce kaka faɗa haka, ya zaka ce addinin su ba na gaskiya ba ne, kana neman faɗa. To nan wanda ya fara neman faɗa ubangijin da ya halicce ka ne, tunda shi ya faɗa ya ce ba na gaskiya ba ne. Wannan in an ce Ahlul kitabi ana nufin mutane biyu ne, ɓangare biyu, su ne Kiristoci a yau da kuma Yahudawa a yau. Kun fahimta? Su ake cewa wa Ahlul kitabi. Ko da kuwa Kiristan ba a ya nuna cewa addininsa ba addinin gaskiya ba ne. Dama ai Allah ya san addininsa ba addinin gaskiya ba ne, amma yake kiran shi wa Ahlul kitabi, tunda ya ce qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, sai ce me? Wala yadinuna dinal haqq, sai ce minal ladzina utul kitaba hatta yu'til jizyata an yadin wa hum sagirun. Ku yaƙi wayannan mutanen da ba su yi imani da Allah da ranar ƙarshe ba. Kaga ya tabbatar da ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar ƙarshe ba. Allah ya ce ba sa haramta abin da Allah ya haramta, kuma ba sa yin addinin gaskiya. Kaga kenan waye ce addinin Nasara da Yahudanci ba gaskiya ba ne? Allah ne. Allah ya ce ba sa yin addinin gaskiya. Allah ya ce in ma ba ku gane su ba, wanda nake nufi minal ladhina utul kitab, su ne daga Yahudawa da Kiristoci, addinin su ba na gaskiya ba ne, in ji Allah. To wani sai ya ce kaka faɗa haka, ya zaka ce addinin su ba na gaskiya ba ne, kana neman faɗa. To nan wanda ya fara neman faɗa ubangijin da ya halicce ka ne, tunda shi ya faɗa ya ce ba na gaskiya ba ne. To amma a haka Allah ya ce musu ahlul kitab. To idan ka duba sai ya ce to ya qul ya ahlul kitab, ya ku mutanen littafi, sai ya ce ta'alau, ku taho. Dan ya nuna in kana so ka tattauna da mutumin da zai fahimce ka, kana neman kalmomi masu daɗi, masu sauƙi, masu laushi, saboda ya zo ya karbuwa. To wannan a babin kira kenan. Ku bambance martani, akwai babin martani, akwai babin kira. Abinda wasu ba ta bambance kenan. Duk inda Allah zai yi martani wa Ahlul kitabi, baya ce musu Ahlul kitabi, kafirai yake ce musu. Amma idan yana nufin ya kira su su karɓa addini, to sai amfani da wa ahlul kitab. To wani bai ganewa sai ce ai ba a kiran su kafirai, ba a kiran su arna, saboda ai musulunci ma Ahlul kitabi ya fada. To sai mu ce ƙarya kake yi, dan aya uku Allah ya kafarta su. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih bin Maryam. Lalle waɗanda suka ce Allah shine Annabi Isa, Allah ya ce sun kafarta. Idan baka san ma'anan kafiri ba, shine dan wuta. Allah ya sake kafirta sa aya ta biyu ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Lalle waɗanda suka ce Allah ɗayan uku ne, Allah ya ce sun kafarta. Baga nan fuskan me yake martani yake musu. Da haka in za a yi martani to ana martani ne da kaushi saboda a rushe aqidar tasu. Amma a sanda aka fara da'awa to sai a ce to Kiristoci, kalmar da suka fi so kenan ko? Amma idan za mu yi martani zai mu ce arna, kafirai. Wannan martani yake. In za a kira su zuwa ga addini sai a ce to kai Kirista zo ka karbuwa. Amma ba zan ce mai kai kafiri zo ka karɓi musulunci ba, ai ba zai fahimce ni ba. To shi yasa abin da wasu ba sa fahimta kenan, sai su ɗauki babin da'awa sai su jibgawa babin martani. Da Allah ya tashi martani wa kafirai sai ce kul, ka gaya musu ya ayyuhal kafirun, ya ku kafirai. Kaga martani yake musu. Amma in zai musu wa'azi, har ma da kanshi Allah yake gaya mana cikin suratul Ankabut, ya ce wala tujadilu ahlal kitabi. Bai ce wala tujadilu kuffara ba, sai ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan, sai ce illal ladzina zalamu minhum. Kar ku yi jayayya ma da su, jayayya Allah ya hana ai da su, sai ta fuskan abin da zai kawo amfani. Allah ce sai fa azzalimai a cikin su. Kuma ku gaya musu wa qulu amanna billazi unzila ilaina. Allah ya ce hanyar da za ku kure su shine ku ce mun yi imani da abin da aka saukar mana, shine Qur'ani. Billazi unzila ila wa unzila ilaykum, da kuma abin da aka saukar muku shine at-taura da wa Injila. To shi yasa kaga ta kowace fuska ba za a iya defeating musulmi ba. Idan ka ce mishi, in ka ce wa musulmi maƙiyin Annabi Isa, sai ce to wani Kirista ya taba ce min ka zo ka karɓi Yesu, na ce ai tuntun na riga na karɓe shi ne ai. Ani mabiyin shi ne baka sani ba ne, saboda kaga mu an lizimta mana imani da shi.
Ko ba haka ba? A cikin littafinmu an tabbatar da cewa shi na Allah ne. A cikin littafinmu Allah ya tsarkake shi, tsarkake wanda ba kowane annabi ya mawa ba. To kaga kenan ɓata lokaci ne ma ka ce wa musulmi ya zo ya karbuwa Yesu. Ai ya ma riga ka karɓan Yesu tunda ya yarda da Qur'ani. Kai ne da ake so ka canza tunaninka akan wa Yesu don ka fahimci ba Allah ba ne, bawa ne nawa? Bawa ne na Allah. A cikin tattaunawa da muka yi da wani Kirista ana ga sati 2 da suka wuce, sai na ce me yasa kuke cewa Annabi Isa Allah? Sai na kama wasu ayoyi guda uku a Bible da ya nuna cewa Annabi Isa bawa ne na Allah, Annabi Isa manzo ne na Allah. Na ce to ya za a yi bawa ya zama Allah? Can a servant be a master? Sai ce no. Na ce to why? Sai ce he humbled himself, that is why. Wai ya yi humbling kansa ne ya mai da kanshi bawa don ya ceci mabiyansa. Kaji shirme. Na ce kawo min da ya ce ya yi humbling kansa. Wai ya yi humbling kansa. Na ce amma kasantuwan mutum bawa kaskanci ne ko ɗaukaka ne? Sai ce kaskanci ne. Ya ce to an gama. Shi ke na gama muƙabala. Yanzu ka yarda ka kaskanta Annabi Isa kenan ko tun da ka ce mai bawa, kuma littafin ka ya ce mai bawa. Kuma can ka ce Allah, nan kuma bawa, ka ce kuma ya yi humbling kansa ne. Servant fa ba wani humble a cikinta. Ya ce in ka san ma'anar servant yana nufin bawa wanda bai da ikon kansa sai abin da aka sa shi. Tattaunawa ce ta wajen awa 2 muka yi da shi. To a taƙaice a nan wajen yana cewa to ka ce wa Ahlul kitabi ta'alau, ku taho ko ila kalimatin, zuwa wata kalma. Wace irin kalma ce wannan? Sawa'in bainana wa bainakum, wanda zai sa mu daidaita tsakanin mu da ku, mu zama ɗaya. Da haka duk rigiman da Kirista suke cewa wai a da muna zaune lafiya da musulmi, wai Ahlus sunna suka zo suka raba mu, haka suke fada. Kamar yadda yan Kalakata suke cewa wai mabiya sunna su suka raba tsakanin Kirista da musulmi, wai da ana zama lafiya amma sai da yan Ahlus sunna suka bayyana sannan suke hada gaba da rikici tsakanin Kirista da musulmi. To gashi nan Ubangiji ne ya ce su taho su karɓi kalmar la ilaha illallah, wanda ita ce zai hada kanmu da su. Duk wani haɗin kai tsakanin Kirista da musulmi ƙarya ne, munafinci ne, sai ya musulunta za a haɗa kai. Kuma Allah ne ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Kenan kana so mu yi haɗin kan munafinci ko mu yi haƙin kai ta haƙiƙanin gaskiya game da abin da ya zo cikin littafi. Wai wani Kirista yana cewa ai da mu da musulmi ɗaya ne. Wa ce ma ɗaya ne? Da wanda ya ce abu uku ne da wanda ya ce abu ƙwaya ɗaya ne, ɗaya ne ba ɗaya ba ne. Kai ka ce Allah uku, shi wancan ya ce wa Allah ɗaya. Ai tun daga nan ma an rabu ko? Tun daga wajen wato sallah ma an rabu. Ba za ka je, ba za ka zo masallaci. Mu'amala ce kawai ba sa iya bambancewa. Shi mu'amala dama ana yin ta hatta da mushriki ma. Ana yin ta. Mu'amala ana yin ta da kowa. Amma babi na addini ba no compromise. Ba a yadda a sunkuya ma wani. Wai ka nuna cewa wai ana ɗaya. Ƙarya ne. In ya ce mu da ku ɗaya ne, ka ce ƙarya ne. Kai ɗin kafiri ne, ni musulmi ne, ba ɗaya ba. Shi ne magana. Amma mu'amala wannan Allah ya ce ban hane ku ba. Shi yasa yana da matuƙar wahala mutum ya iya fahimtar aƙida sai ya fahimci Qur'ani. Duk wa'innan ayoyin za ka yi ka haɗa su su yi aiki. Can Allah ya ce kai mu'amala da sunan, kuma ya kira su kafirai, nan kuma ya kira su Ahlul kitabi. Sai ka gana wasu irin mataki ne yake kira su da irin wa'innan suna. Dan kai ma in ka zo yin da'awa ka fahimci wannan. An fahimci abin da kyau? Kamar misali da muka ce duk wanda ya mutu akan addinin Kiristanci da Yahudanci, ina zai tafi? Wuta zai je. To sai aka ce in ka faɗa haka ka nemi faɗa. Wannan kaga Qur'ani ne ya faɗa haka, cewa duk mutumin da ya mutu yana wa Allah shirka zai je wa. To da wani ya matsa min sai na ce mishi to kai a addininka in na mutu ban yi Kiristanci ba, in na mutu ina musulunci, ina za ni? Sai ce wuta. Na ce to shikenan, kowa ya riƙe wutan shi, ka riƙe na haka, ni ma ya riƙe nawa, shikenan. Shi ma ya ce min wuta za ni. To ka gani, shi ya yarda wuta za na ba zan Faɗa cewa shi wuta zai je ba. Da haka a aƙidar su duk mutumin da bai zo yayi irin addinin su ba, ina zai je? Wuta zai je, kuma ba zai shiga aljanna ba. To mu ma haka a addinin mu, wanda bai zo yayi musulunci ba zai shiga aljanna ba, kuma wuta zai je. To kowa ya riƙe dashi. In an je lahira kaga Allah zai tantance. Inna Allah yafsilu bainahum yawmal qiyamah. Allah zai rabe tsakanin su ranar.